'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan lokaci. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji akan turaren Binta Sudan, Bint El Sudan. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji a kansa domin amfanuwar ku. Abinda kawai muke so, ku Annabi salati hadiyya. Yawwa. To abin da yake akwai shine, kamar da a baya mun ɗauko program da tsare-tsare da shirye-shirye akan wannan turare na Binta Sudan. Allah da yau ma ga mu da yadda ake haɗa sabulu na wannan turare na Binta Sudan. Ana yin sabulu nashi domin a jawo hankalin mutane, ko a samu customers, ko a yi farin jini, ko kuma ya zamto an samu karɓuwa a cikin mutane, an samu farin jini da ɗaukaka da shuhura bi iznillah. Yadda ake yi shine za a samu citta mai kwanso. Kun san akwai citta mai yatsu, akwai mai kwanso. To mai kwanson da ita za a yi amfani, in an ɓara ta za a ga wasu abubuwa ƙananu a cikinta. To za a zo a samu turmi, normal turmi ko na ƙarfe ko na wani abu haka, sai a sa ta a ciki, sai a dake. In an dake ta ta yi laushi, sai a samu kuma namijin goro. Kun san akwai ta macen goro, akwai namijin goro. Namijin shine mai ɗaci sosai, dogon nan siriri haka za ku gan shi. Sai a samu ƙwalli ɗaya shi ma, sai a sa a wannan turmi, sai a haɗe, sai a dake. Idan ya yi laushi, to an samu mahaɗan wannan sabulu kenan. Sai a zo sai a sami sabulu fari, amma kamar Premier, ko a samu wani kalar sabulun, amma dai fari ake son a samu. Sai a zo a kankare shi, a goga shi. In an gama goggoga shi, an kankare shi, ya fita normal yayi, to sai a zo a haɗe shi da wannan abu nan ɗin, wannan cittar mai kwanso da aka daka da wannan namijin goron aka haɗe shi. To sai kuma sai a kawo manja. Manja ko rabin cokali ne haka ko cikin cokali, sai a zuba, ya danganta da yanayin sabulun, guda biyu aka sa ko guda uku, sai a zuba. In aka bar ya yaryaɗa mai, sai a cakuɗe shi, a cakuɗe shi, a cakuɗe shi. Bayan an cakuɗe, sai a samu turaren Binta Sudan wannan kenan. Za a iya samun ƙwaya ɗaya haka kawai, sai a juye shi a ciki. Sai a juye shi gaba ɗaya, sai a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe. In an ga dama za a iya mai da shi turmi a dake, sai a ɗan zuba ruwa kaɗan. Aka ɗan zuba ruwa, a dake shi, a dake shi, a sa ruwa, a cakuɗa shi, a mulmule shi, a dunƙule shi. Yawwa, zai zama sabulu. In ya haɗa jikinsa zai bushe, sai a sami mazubi. In aka samu mazubi, sai a zo a ajiye shi, sai a adana shi a cikin mazubi fari haka ko green ko yellow, amma kada a sa a baƙin abu. Yawwa, to duk wannan turaruka da muke bayarwa da waɗannan sadaka, innamal a'malu binniyat, komai da niyya. To idan mutane da yawa ka haɗa wa sabulun, sai ka roƙi Allah cewa wannan sabulun da ka haɗa ka yi shi don samun farin jini da jalabi da ɗaukaka. To Allah ya sa duk wanda ya wanka da wannan sabulu, to ya samu wannan fa'ida da ake nema ta farin jini ko ɗaukaka. Haka in kai ka haɗa wa kanka, kan kai wankan da sabulun za ka yi wannan taukidi, ka wannan manifestation, ka ce to wannan sabulu ka yi shi ne saboda samun jalabi da buɗi da ɗaukaka da farin jini da shuhura, saboda haka Allah ya baka. Sai ka zo ka ɗau wannan sabulu kawai, sai ka fara amfani da shi, ka fara wankan ka da shi. Wannan kenan a taƙaice. Wannan shine da ake wannan sabulu. Lallai yana da matuƙar amfani da kuma tasiri, kuma ana samun farin jini da shuhura da ɗaukaka da shi sosai. Kuma 'yan siyasa za su samu mabiya da yawa da jama'a. Haka 'yan kasuwa da wanda suke business online, kowane irin business, lallai za a samu wanda suke buƙatar wannan, za a samu wanda suke buƙatar wannan kaya, za a samu shuhura da su, za a samu ɗaukaka, za a samu kuma duk abin da ake nema wajen farin jini, insha Allah. Sannan kuma shi wannan turare ɗin da hododinsa da sabulansa da man shafawarsa, dukan ana buƙata za a iya mana magana, insha Allah. Duk inda mutum yake za mu tura masa. Kamar yadda muka faɗa, yana da man shafawa shi turaren Binta Sudan yana da man shafawa kamar haka. Sannan kuma yana da hoda ta sawa a fuska kamar haka. Sannan kuma yana da sabulu na wanka. Dukansu wannan jalabi ne kuma farin jini ne kuma ɗaukaka ce sosai. Ana samun buɗi matuƙa da su. Kun ga yanayin yadda hodar take ta Binta Sudan ɗin. Wannan shine yadda abubuwan suke gudana. Lallai turare ne mai matuƙar amfani da albarka sosai. To aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.